Kuma ku rinka lura da abin da ke gudana a tsakaninku. Shi musulmi kullum ana so ya zama mai tunani, musulmi ana so ya zama mai lura, musulmi ana so ya zama mai gane abubuwa. Ba wai mutum ya tafi a duhu baya fahimta abu ba. An yi wancan baka gane ba, an yi wannan baka gane ba, an yi wannan baka gane ba. Ya kamata ka rinka fahimtar ina ake so a kai ka, kuma me ake nufi da kai. Alal ko ba komai, alal aƙalli ko ba komai, ka ɗaga hannu ka nemi taimako, Allah ya kare ka. Yan siyasa sun ha'inci mutane, sun ji ƙarya, sun ƙi rashin, sun ƙi cika gaskiya. Ko shekara ɗaya ba su yi ba, sun zo da abubuwan da ba shi aka yi alkawari da su ba. Sun jefa mutane cikin bala'i, sun jefa mutane cikin kunci. Da sun yi alkawari za su sauƙaƙa wa mutane, amma yanzu abin da za su ƙuntata wa talaka, abin da za su tsananta wa mutane shine a gabansu, ba wai abin da za su sauƙaƙa wa bawan Allah ba. Mutane rayuwa tana nema tafi ƙarfinsu, abinci yana nema ya fi ƙarfin mutane, abin sha yana nema ya fi ƙarfin mutane, sutura tana nema tafi ƙarfin mutane, zaman lafiya ya fi ƙarfin mutane, magani a asibiti ya fi ƙarfin mutane, makaranta da ɗan talaka zai je ya fi ƙarfinsa, kasuwa ta gagari talaka, ta gagari ɗan kasuwa, kuɗi ya karye, tattalin arziki ya lalace, naira mu ta zama bola, ta zama shirme, ta zama ba ta da amfani. Kai ta tara kuɗi amma ba za su iya biya maka buƙatar ka ba. Wannan ɗaya ne daga cikin illar mugun shugabanci da rashin tunani a ciki, da rashin sauraron gaskiya. Da mutum ya hau kujerar mulki, idan sa rufewa yake, duk wanda ya gaya masa gaskiya gaba yake da shi, yana faɗa da shi, kuma gani yake zai gama da kowa. Mutane suna kuka ba a san suna kuka ba, talakawa suna wayyo Allah sun shiga uku ba a san suna yi ba, saboda kun gama amfani talakawa, kun gama ba da ƙuri'ar ku, lokacin ku ya gama, kun yi expire, yanzu kuma za ku girbi abin da kuka tanada. Gashi nan dai ana gani, ba sai an yi maka fassara ba halin da ake ciki yau, bai buƙatar dogon karatu, ana zungura ka kawai ka san me ake nufi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kwanda ku imani, ku kuma an ce ku bi Allah, ku bi manzan Allah, ku bi shugabanninku. An ce ku yi da'a wa shugabanninku. Ai wallahi ku da'a ce ta kama wannan yanayi, biyayya ce ta kama wannan yanayi. Mutane ku ci gaba da yin da'a, ku ci gaba da yin haƙuri, ku ci gaba da yin addu'a. Idan an fi ƙarfinku, ai ba a fi ƙarfin bakinku ba, ba a fi ƙarfin sujjadarku ba, ai ba a fi ƙarfin addu'arku ba. Duk mutumin da yake ganin ya fi ƙarfin addu'a, a zuba a gani da shi. Abinda ake buƙata ku yi imani da Allah, abinda ake buƙata ku riƙe gaskiya ku a tsakaninku, kuma ku yi da'a. Kada ku tada hankali, kada ku zubar da jini, kada ku yi kashe-kashe. Duk hanyoyin da za a samu yaƙi a ƙasar nan, wallahi malam ana bunko mana albarkacin addu'a da roƙon Allah da malamai suke a masallatai da makarantu, shi yasa ƙasar nan bata wargaje ba. Duk abin da za a samu yi faɗa, musamman mu a nan jihar Kano, an zungure mu ta can, an zungure mu, duk abin da zai samu yi faɗa, mu yi ƙone-ƙone, mu zubar da jini, ana ta turo mana. Amma har yanzu mutane ba su gane ba, Kano ruhi ce, Kano ita ce Najeriya, Kano ita ce al'ummar, Kano ita ce jama'ar, Kano ita ce jagora. Duk abin da za su haɗa faɗa, sai sun haɗa faɗa, a zuga can, a zuga nan, a zuga nan, a zuga nan, saboda mu rikice da faɗa, mu ƙona kasuwanninmu, mu ƙona bankunanmu, mu ƙona makarantunmu, mu shiga yaƙin basasa. Masu halinmu duk su hau jirgi su gudu, a bar mu ai ta kashe mu, a gayyato abokanan gaba su riƙe garin gaba ɗaya. Abin da ake so kenan. Ku farga, ku zama masu dabara, ku zama masu hikima. Musulunci shine maganin duk wata tsiya. Duk abin da za a ja ku, duk abin da za a ɗauki wasu a cikin ku a zuga su su yi wani abu na tada hankali, kar ku goyi bayan su. Duk mai ƙoƙarin kawo fitina a cikin al'umma, kar ku goyi bayan sa, ko waye shi. Zaman lafiyan nan a haka muna cikin talauci da buƙata, shi yafi mana komai akan a zo a samu faɗan da ba mu shirya masa ba. Mu da mu da abin da za mu ci, yaushe za a gayyace mu mai faɗa? Mutumin da bai da masarar da zai ci, yaushe zai je tafi yaƙi? Mutumin da bai da wadataccen ruwan da zai sha, yaushe zai ɗauki makami ya je kama faɗa da wani? Mutumin da bai da gonar da zai shuka, mutumin da abincin da zai ci na rana ya gagare shi, na dare ya gagare shi, mutumin da bai da magani a asibiti, yaushe zai je kama faɗa? A'a. To duka waɗannan shirye-shirye ne da abokanan gaba suke ƙulla mana dare da rana shekaru. Akwai abin da kawai sai dai a muku nuni kawai, fashin bakin yau da gobe zai iya nuna muku, ya bayyana muku me ake ciki.
Allah ya sani ana cikin wani yanayi marar daɗi, amma mu musulmi an ce mana mu yi da'a, mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Idan kun yi jayayya, ku mai da shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.